Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Alƙalin nan da ya ɗage zama da Abdul Jabbar, shugaban shedannu na Najeriya, shugaban marasa arziki na Najeriya, Abdul Jabbar. Ran mi an kasa za a komawa 22 ko? Yau 20 ga wata, gobe Lahadi 21, kaga Attane 22, Attanin alƙali zai koma ba da wani umarni. To muna fatar alƙali ya ba da umarnin a zama da shi. Mun ƙagara ba a zauna da Abdul Jabbar ba. Mu abu guda muke so, kalmomin da ya ce akwai cikin littafan ahli sunna na cin mutuncin manzo Allah, ya zo ya gwada mana su, don mun tun kahin ya faɗi mun rige shi karatun littafan nan, ba mu ga waɗannan kalmomin ba. Don haka har gobe mu muna da ra'ayin cewa a zauna da Abdul Jabbar. Daluluwan da wasu ƴan uwanmu sun ka bayar na cewa ka a zauna da shi, mu ba mu yarda da waɗannan daluluwa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wasu ƴan uwanmu da adda ra'ayin Abdul Jabbar bai da cikakken hankali, kada a zauna da bai da cikakken hankali, gashi aka bari yana wa'azi yana ba da sallah. Mahaukaci na ba da sallah. Don haka ba mu yarda da wannan ba. Inda guntun mari uwa ta haifai, a bari a zauna da shi ya gwada mana. Ba mu yadda ba. Hauka te bata kai ga a ƙyale shi ba. Mahaukaci na bai taya kunna mu gidan uba ne wuta. In mahaukaci ne, mahaukaci ka roƙon kuɗi. Bala an mahaukaci, ina zaune bisa da zabuwa, Bala ya gitta, kun san Bala na ƴan luba ko? Ya gitta, sai na ɗauko ₦200, ni ce Bala gashi, sai ya kallatan. Ya ce maciyacin banza, mi gare ka na bani. To kaji mahaukaci wanda ko kuɗi yanka bashi baya karɓa. Amma mai cewa don Allah taimako mai da kuɗi, yana kiran Iran don Allah ta kawo mai tallafi, ta kawo mai tallafi. Kaga ashe dama su ne ke izo shi. To mu wannan hauka tashi ba, in ma dai yana da hauka, to hauka ta bata kai ga ka a zauna da shi ba. Yana da hauka ya buɗe littafi yana karantawa. Na farko kenan. Sannan na biyu, wasu na cewa wai jahili ne. Ba gaskiya ba ne, Abdul Jabbar ba jahili ba ne. Kubajin yana taɓargaza ga Ƙur'ani, wannan ɗebewa albarka, alama Allah ya ɗebe marayuwa ta albarka kenan. Ƙur'ani gashi nan wanda yaro ƙarami na iya karanta, sai ga duk ya barkata aya, ka bar sa ina aya, babu aya ga cikin Ƙur'ani. Wannan shi ya nuna Allah ya ɗebe marayuwa ta albarka, amma ba shi ke nuna jahili ba ne, ba jahili ba ne, malami ne. Don haka ba mu yadda da maganar su cewa jahili ne ka sannan wacce ka azanar jahili, ko da yake Allah ya ce wa a'rid anil jahilina ko? To jahilcin Abdul Jabbar bai kai can ba, mu gare mu Abdul Jabbar malami ne, don haka a bari a gamin batta. Sannan wasu ƴan uwanmu suna ganin wai an ka zauna da Abdul Jabbar an ɗaga shi zai ƙara samun ɗauhaka. Ɗauhaka banza. Yanzu a ce mutum ya faɗi waɗannan maganganu ga manzon Allah, ita a ɗaukaka. Jama'a, duniya akwai inda shaidan, sunan shaidan bai kai ba. To shaidan kenan ya samu ɗaukaka. Ha? A ce kawa manzon Allah jafa'i, kawa manzon Allah ƙazafi, kawa manzon Allah cin mutunci, shi a ɗaukaka. Wa ka son ga ɗaukaka? Yanzu cikin ku akwai mai son irin wannan ɗaukaka? Don haka ba mu yadda da wannan magana ba, kuma in ma ɗaukaka ce mu ba mu baƙin ciki ya samu ɗaukaka. Ba, amma ya zo ya gwada mana inda Imam Bukhari ya rubuta manzon Allah mazinaci ne, ya zo ya gwada mana. Domin zaman nan kamar yadda nace, wallahi shi ɗaya zaman lafiya Kano. A yi zaman nan shi ɗaya zaman lafiya. Ya gwadi wuraren, ya gwadi wuraren, in dai da gaskiya kai, ya gwade su, mu ba mu gane su ba, kuma mun ce ma babu su. Don haka ya zo ya gwadi, ya kawo hadisin da an ce manzo Allah ya yi zina, ya kawo hadisin da an ce manzo Allah ya yi luwaɗi, ya kawo. Kuma ya ce suna cikin littafan sunna, ƙarya yake yi. Ko uba ne ya faɗi wannan magana, ƙarya yake yi, balle shi. Ƙarya yake yi, amma mi an maganin ƙarya? Ƙarya abin gardama goyewa a cire wando. To abin da muke so a kotu ta ba da dama a cire wandon cikin kotu. Wannan ta taɓa faruwa, I am sorry kan in canye muku lokaci. Wata shekara, ban so in faɗi sunan gari, an daɗe. Wata shekara mun tashi mun tafi wani gari. Garin nan ko ba su ɗauka azumi tare da jama'a, ba su ajiyewa tare da jama'a. Sai an yi kwana 2, wata rana kwana 3 ana azumi sannan su ɗauka. Sannan baka isa kai baƙo ka zo garin nan ka yi wa'azi game da wata ba. Wata rana sai an ka shirya wa'azi nan, sai mun ka tashi tare da su Mallam Musa Lukuwa da wasu malamai mun ka tai garin. Da an ka zo kuma sai an ka ɗauko maganar ganin wata.
Ko da an ka ce ma kwabo da malamai da almajirai da area boys da shedannun gari an zo an zagaye mu. An zagaye mu. Muna son mu kawo tashin hankali. Sai wasu sun ka hau an ka fara rigima. Sai wasu sun ka sonci jiki sun ka ta inda 'yan sanda sun haka ya ƙara. An ka haɗa baki da jami'an tsaro, an ka ce abin da ake so a ta a kulle mu kawai. Sai jami'an tsaro sun ka zo sun ka yi magana da alƙali, to sai Allah ya taimaka mana, alƙalin mutumin kirki ne. Alƙalin area court na garin malami ne wanda ba irin alƙalan nan ne 'yan alfarma ba, ya karantu, ya yi karatu addini sosai. Sai ya ce ma 'yan sanda aje a zo bai da su. Sai an ka zo da mu kotu. Ga ina masu ƙara? An ka ce ga sunan. Me kuke ƙara? Suna son su kawo mana tashin hankali ga gari. Sun zo suna magana ganin wata. Ku me kun ka ce? Mu cewa mun kai in sarkin musulmi ya ba sanarwa, wajibi ne a ɗauki azumi. Kaza da kasta masa sure, ba daidai ne mutum ya ƙi ɗauka azumi ya ce sai ya gani da idonsa ba. Ba daidai ba ne. Babu dalili. An ka ce ba sun ka ce babu dalili, mu muna da dalili. Sai alƙali ya ce ku kuna da dalili ra'ayin ku? Ka ce ku kuna dalili, mun ka ce muna dalili. Ya ce to na amshi wa shari'a, amma na ɗage, na sa kwana kaza, bayan kwana kaza a dawo, kowa ya zo da littafi ne. In bancin ayar Qur'ani ba mu yadda ka faɗi wani abu da baki ba, duk hujja kowa ya zo da ita ga littafi, nan cikin kotu za a yi. Yasa sati 2, kuma satin nan biyu ranar da ya sa ran nan kasuwar garin ke ci. Sai ya ce to ku kuma, ya ce mana matsayinku na malaman addini na ba ku belin kanku, duk da yake an kawo ƙarar ku, kamata ya ku kawo masu beli, amma matsayinku na malaman addini na yadda da imaninku, na ba ku belin kanku. Tsakani da Allah sati 2 guda mun ka ce za mu dawo insha Allah, me zai hana mu da dawowa? Ya ce to ku zo da hujjojinku. Sati 2 sun ka ci mun kwashi littafai mun ka tafi, su kuma malaman cikin gari sun kwasu littafai an ka zo. Sai ya ce a fitar da benci da cikin kotu, duk bentunan da a cikin kotu an ka fitar. Ya ce a teka so a sau tabarmi, an ka sau tabarmi an ka shimfiɗa cikin kotu. Sai an ka zauna tun ƙarfe 11 na safe, an ka zauna ana baje koli, waɗannan su kawo, waɗannan su kawo, har irin yanzu rana ta zo faɗuwa ba a kai ƙarshe ba, babu wuta. Sai alƙali ya fitar da kuɗi cikin aljihu ne, ya ce a tai a sau hitillu kasuwa. An ka je an ka sau hitillu, an ka sa kalanzir an hakunna cikin kotu. Ya ce ba a tashi sai an kai ƙarshen matsalar ga yau. Wallahi malam, da mun ka darzaje su sai da sun kasa cewa ƙala. Alƙali ya ce kun tabbatar da baku da hujja? Sun ka ce lalle sun tabbatar da hujja waɗancan ta hita su. Alƙali ya ce to na yanke hukunci, ku da an kawo ƙara na sallame ku, ka in koma jin yaya, shikenan. Don haka haka ya kamata kotu ta yi. Duk da yake high court ta ba ta iya haka, yanzu umarni guda ko high court ba za ta ba su, tun da shi kaga shi wannan alƙali abin da ya taimaka mai yayi haka saboda mai ilimin addini ne. To wancan high court ne criminal law ya sani, bai san Bukhari ba, bai san Muslim ba, bai san littafin addini ba. Amma ya ba da umarnin cewa a tafi majalisar sarkin Kano, sai a zo a yi zaman nan, shi ɗaya zai sa Kano ta zauna lafiya. In ba haka ba al'ummar musulmi ba za su kama kallon wanda ya zagi annabin su ga yana yawo su ƙyale shi ba, wallahi bai yiwuwa. Don haka zaman lafiya guda Kano shi a yi zaman nan. Don haka mu muna nan. Sannan ƴan uwanmu da sun ce ka ai ba zarge su, fahimta ce, fahimta gaskiya ce. Akwai athar yana nan cikin Kitabul Ilmi na Sahihul Bukhari, athar na Abu Juhaifa, lokacin da 'yan Shi'a sun ka tayar da maganganun banza tun zamanin Sayyidina Ali, suna cewa ai ko bancin Qur'ani Allah ya saukan ma Ahlul Bait da nasu wahayi bayan wucewar manzon Allah. Abu Juhaifa yana cikin matasan sahabbai, sahabi ne amma matashi, kuma aboki ne ga Sayyidina Ali. Ali ba shine shugaban Ahlul Bait ba duka, shine mijin na Fatima, shine uban Hassan da Husaini, don haka shine shugaban Ahlul Bait. Sai Abu Juhaifa ya ce ai inda babu ƙasa ake gardama kokowa ko? Sai ya tashi ya iskan ma Ali, sai ya tambaye shi. Imam Bukhari ya kawo wannan asar, yana nan cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi. Yace ya Ali, hal indakum shay'un min al-wahyi ghayr al-Qur'an? Gaskiya ne ku Ahlul Bait kuna da wani abu na wahayi da Allah ya sauka muku bacin Qur'ani? Qala la. Ali ya ce ko alama. Wallazi falaqal habba wa bara'a an-nasama illa fahaman yu'tihi Allahu rajulan fil Qur'ani.
Wallahi mu ba mu da wani abu da Allah ya saukan muna na wahayi. Ina rantsuwa da wanda ke tsage ƙwaya tsiri ya fito, ina rantsuwa da wanda ke ƙago halittar halittu. Sai dai fahimtar da Allah ke ba mutum ga abin da ya shafi Ƙur'ani. Dangane da malamai sun ka zo bayani sun ka ce ashe dangane da wannan asar fahimta ashe gaskiya ce. To su ga yadda sun ka fahimta, su ga fahimta wasu ƴan uwanmu malamai ne na ahli sunna, muna tare da su har kwanan gobe, ba mu da wani ƙaiƙayi cikin zukatanmu game da su. Amma wannan fahimtar su ce, su ga yadda sun ka fahimta cewa ka ai zama da Abdul Jabbar. Wasu na ganin mahaukaci ne, wasu na ganin jahili ne, wasu na ganin za a ƙara mai ɗau haka. Mu ko ba haka mun ka fahimta ba, mu ko muna da fahimta a bari a zauna da shi. Don haka ba mu zargi waɗancan ƴan uwanmu ba, amma su yi mana fatan alheri, kuma muna neman addu'a daga wurinsu. Su yi mana addu'a Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Mu ko fahimtar mu a zauna, kuma har kwanan gobe mu muna fahimtar a zauna. To kaga kamata ya a saurari kowa. Su masu fahimtar kada a zauna su ta gida su zauna, amma su yi mana addu'a. Mu da adda fahimtar a zauna, to a haɗa mu da shi. Mu ba mu yadda da cewa a bawa ga magana gonki ka a zauna ba, a kai shi kotu. Mu kotun kowa ba mu so a kai shi, illa a zauna a yi wankin tsakar kasuwa, wankin ɗan Kano matsakar kasuwa. Ga Buhari, Buhari ɓoyayyen littafi ne? Ba ɓoyayyen littafi ba ne. To a ɗauko Buhari ya gwada mana inda Buhari ce manzo Allah na zina. In bai sani ba sai a nuna mai, don ga dukkan alama to akwai alamar jahilci tare da shi, ko da yake ba jahilci ba, shedanci. Wasu hadisai ne yake juyarwa. Nan gidansu Ubani ya karantar da Sahih Buhari, amma bai yi ma Sahih Buhari wannan fahimta ba. Tun kafin a haifi uban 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 kakan Abdul Jabbar ake karatun Sahih Bukhari. Haka ne ko ba haka ba ne? Jama'a, cikin littafan musulunci Bukhari da Muslim ba su cikin littafan da ake cewa ɓoyayyun littafai ne ba a san da su ba. Wada kasan rana lokacin azhar, in ji Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, haka Buhari da Muslim suke ga duniya. Duk duniya ba a taɓa wani malami wanda duniya ta yadda da shi da nagartarsa da iliminsa wanda ya taɓa fassara hadisan nan fassarar da Abdul Jabbar ya yi musu ba. To yanzu mu saki fassarar da malaman duniya sun kai muka Abdul Jabbar, waye Abdul Jabbar? Don haka a zauna sai ya gwada mana ko wallahi bala'i ya tashi cikin garin Kano. Magana a shashaci magana wagga ba ce shashatuwa, manzon Allah ya taɓa. Manzon Allah ya taɓa, wallahi akan bakin ranmu muke ga manzon Allah. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afko Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.